Wanda ya fi amfani kai tsaye ga talaka shine a maido da tallafi. Shine ya fi ga talaka, amma ba shine ya fi amfani ga kuma tattalin arziki ba in za ka ɗauke shi. So amma a halin da ake ciki a Najeriya a yanzu, a maido da tallafi yanda kowa zai samu abin da ya dace, so zai fi ma kowa amfani kan cewa a'a, a ƙaƙuba wannan tallafi. Mu abin da ya sa muke samun matsala a Najeriya, tsarinmu ne bai da kyau. Shugaba maimakon ya zama mai aiki ga mutanen da suka zaɓe shi, shugaba sai ya zama shi ne dodo ga mutanen da suka zaɓe shi. Da ka zaɓi mutum, kai za ka ba shi ƙuri'a, mandate naka ne, amma da ya hau, gaban gabarar kanshi zai yi. Yanzu wannan issue na subsidy ɗin, inda yanda ake muke ta fashin baƙi ne akan abubuwan da za a yi da su su taimaki talaka, da an aza su bisa turba, da ba a kawo ga haka ba. Yanzu a ce shekara 3 ƙasa ba a tabbatar da an yi amfani da budget da ya kai kashi 30 ba bisa ɗari na abin da aka yi budgeting, ta yaya ne kuɗi za su gudana ga hannun mutane? In gaya maka, a Najeriya har yanzu tsirari ke amfani, ke wadata, suke amfani da arzikin ƙasa, su suka ke yin abin da suka ga dama da arzikin ƙasa. Ka ɗauki ƙaramin ma'aikaci, talaka ma'aikacin gwamnati, in dai ba ya kai wata madafa ta iko ba, wallahi tallahi albashin cefanen gidan shi sai ya gagare shi, in dai na albashi ne. Ka gane? Kuma abin da zai maka ciwo, duk wata hukuma da aka sa ta bibiyi abin da masu mulki suke yi, ba sa yi. Ya ishi mutum kamar in ce raini a kalli kamar Atiku Abubakar a ce bai san tattalin arziki ba. Mutum da aƙalla ba a ƙasar ba ya yi riƙe madafun iko kala-kala, har ya yi mataimakin shugaban ƙasa wajen shekara 8. To kaga ko ba komi yana cikin wani abu da muke ce ma corridor of power. Shi dai maganar a madugun adawa Atiku na cewa zai dawo da subsidy, to kaga ya kamata mu kalli menene subsidy, menene abin da ba subsidy ba. To kada ka manta, shi dai subsidy nan mun san yadda aka yi shi a baya, kuma mun san badakalar da ke cikin shi a wancan lokaci, kuma mun ga yanda shi wannan bagatatan ba tare da wani tsari ba ya zo ya hidda shi wannan tallafi na mai da ake ba al'umma, wanda kuma dukkanmu mun ga yanda aka shiga wahala a ƙasa da sauran makamantansu, duk da cewa har yanzu ba a fita daga wahalar da
Da ake ciki ba sakamakon cire tallafin man kenan.
Yes, sakamakon cire tallafin man. To amma dan dai Najeriya na Najeriya, da tallafi da rashin tallafi, idan kana da tsari wanda yake aiki, that is working system, so duka kusan abu ne ɗaya. Na farko, idan aka baka tallafi kai tsaye, ya fi saurin shafan mutane, zai shafi mutane, zai shafi economy, abubuwa za su yi boosting da sauri.
To tallafi kamar kai tsaye kamar ya, kamar wanne kake?
Misali, in aka ce to yanzu mai an rage mashi farashi, gwamnati za ta riƙa cikon abin da ya abun nan. In yau aka hidda shi, kaga gobe zai fara shafa al'umma. Mutane za su zama cewa sun samu wani abu da muke ce ma ƙarin real income. Idan da kana budgeting ₦10,000 a mai a rana, idan aka ce an maida mai wanda iyakan wanda kake sha da 10,000 ya koma ₦5,000, so kaga aƙalla kana da ƙarin 5,000 wadda za ka ƙara inganta rayuwarka da ita, kuma ta kai tsaye ce gwamnati ta baka wannan kuɗi ka sa cikin aljihunka. So wannan kuma idan aka ƙaƙuba aka ce an cire tallafin nan, so kaga kai dole ka kashe, amma kuma ita gwamnati wancan kuɗin da take amfani da su wurin bada tallafin, so ya kamata a ce ana ganin su a ƙasa, ana gani a ƙasa, in a sense that zai daɗe kafin ya zagayo wa mutane, amma za ka ga ana iya amfani da wannan kuɗi da aka cire na wanda ya kamata a ce an ba da tallafi da su, ana amfani da su wurin bunƙasa rayuwa, ƙila a ƙara ma mutane albashi, wanda kuma the same za ka ga cewa ka samu ƙarin kuɗi, ko man nawa yake ba za ka ji tsadar a sayen shi ba. Sannan kuma ya kamata a ce da kuɗin ana yin wasu tsare-tsare waɗanda za su tallafa ma musamman masu ƙaramin ƙarfi.
To yanzu kana ganin da dawo da tallafin man nan Da ƙin dawo da shi, wanne ne zai fi amfanin talaka?
To, wannan kafin mu je wannan tambaya, ai waccan tambayar ta farko na raba ta biyu ne. Kaga nan mun ɗauki ɓangaren shi tallafin wanda shi yake da haɗi da tattalin arziki. Wannan kuma maganar Bola ya ce kaza, Atiku ya ce kaza, wannan mutanenmu kada mu sha'afa, dukkansu 'yan siyasa ne. Kuma da awai al'amarin tallafin nan, za a cire tallafi, za a sayar da kamfanonin gwamnati, kusan mai girma Atiku shi ma ya yi irin wannan magana. To a matsayinsu na 'yan siyasa, wane ne za mu yarda da shi? So dukkansu za ka ga kawai mu kalle su as 'yan siyasa. 'Yan Najeriya su fuskanci wata hanya wadda za ta su tursasa ma kowane ne shugaba ya yi abin da ya dace. Amma da tunanin wane zai zo ya mu, a'a, idan mu ne muka yi tsarin da zai tantance cewa kowane ne ya zama shine shugabanmu, dole ya yi rawa da bazanmu, ba mu ne ba shine zai yi rawa da bazar kanshi ba. To duk wani ma wanda zai zo ya yi shugabanci, ba abin da ya dame mu. So maganar ka ta tambayar ka ta biyu, wata kan
Yawwa, na alfanun cire tallafin ko barin shi.
cire tallafin ko barin shi, wanda ya fi amfani?
Wanda zai fi amfani ga talaka direct.
Wanda ya fi amfani kai tsaye ga talaka shine a maido da tallafi, shine ya fi ga talaka, amma ba shine ya fi amfani ga kuma tattalin arziki ba in za ka ɗauke shi. So amma a halin da ake ciki a Najeriya a yanzu, a maido da tallafi yanda kowa zai samu abin da ya dace, so zai fi ma kowa amfani kan cewa a'a, a ƙaƙuba wannan tallafin. Inda za su yi amfani da rarar da suke samu ta ɓangaren tallafin, to da sai ya yi amfani ga tattalin arziki.
Da za su yi amfani da shi yadda ya kamata kenan wajen bunƙasa harkokin
Da za su yi amfani bunƙasa harkoki. Idan suka yi amfani da shi yanda ya dace, za ka ga arziki ya yawaita a hannun mutane. Mai komin tsadar shi baka jin haushin ka saye shi, saboda an buɗe hanyoyin arziki, arziki yana zuwa hannun mutane. So mutane suna da kuɗin da za su kashe duk abin da na buƙatuwar kansu ne, za su samu kuɗin da ya kamata a ce sun yi hidimar yau da gobe da su.
To yanzu misali kamar shi magana Atiku kenan, inda in Allah ya bashi mulkin ƙasar nan misali, ya kuma cika wani alƙawari da ya yi na cewa zai mai da tallafi, zai fi mafi a'ala ga talakawan Najeriya kenan.
Eh, a halin da ake ciki zai fi mafi a'ala ga talakawan Najeriya, amma ba shi ne mafi a'ala ga tattalin arziki ba in ka kalle shi. Mu abin da ya sa muke samun matsala a Najeriya, tsarinmu ne bai da kyau. Shugaba maimakon ya zama mai aiki ga mutanen da suka zaɓe shi, shugaba sai ya zama shi ne dodo ga mutanen da suka zaɓe shi. Da ka zaɓi mutum, kai za ka ba shi ƙuri'a, mandate naka ne, amma da ya hau gaban gabarar kanshi zai yi. Yanzu wannan issue na subsidy ɗin, inda yanda ake muke ta fashin baƙi ne akan abubuwan da za a yi da su su taimaki talaka, da an aza su bisa turba, da ba a kawo ga haka ba. Yanzu a ce shekara 3 ƙasa ba a tabbatar da an yi amfani da budget da ya kai kashi 30 ba bisa ɗari na abin da aka yi budgeting, ta yaya ne kuɗi za su gudana ga hannun mutane? Kaga ba al'amarin kuɗi.
Wani alamar tambaya, dakta, da mutane ke yi, wanda ku masana tattalin arziki ku za ku iya warwarewa, ita ce kusan shi shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur ɗin nan ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ɓangarori daban-daban. To sai kuma ga yawan bashi da ana ci ake ci. Shin ina za a yi ya makoma wannan tallafi da aka cire don bunƙasa arzikin ƙasa kuma ana ciwo bashi?
To, ai shi a Malam Yusuf, in ka lura da tattalin arzikin Najeriya, ba wanda ya fahimci inda aka nufa. Saboda duka yanda ake gudanar da shi babu gaskiya. Najeriya ne a ƙasa za a ce ga abin da aka samu, ga abin da aka tantance za a kashe, amma har a gama shekarar ba a yi komai ba. So kaga babu duk wani mai fashin baƙi, duk wani mai ilimin shi ya taƙaita, saboda baya da fact, watakan bai da haƙiƙin abin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki. Saboda hukumomin da ke bayyana ga yanda tattalin arzikin Najeriya yake ciki, wasu hukumomi ne wa'anda ake sawa su rubuta abin da gwamnati ta ga dama.
Wani abu da aka ma riƙa yi shine sai ka ji ana cewa 'yan tsirarin mutane ke amfani da tattalin arzikin da sauransu. To yanzu ai iya cewa kowa da kowa na amfana kenan tunda an anshi daga tsirari.
To, ai in gaya maka, a Najeriya har yanzu tsirari ke amfani, ke wadata, Suke amfani da arzikin ƙasa, su suka ke yin abin da suka ga dama da arzikin ƙasa. Ka ɗauki ƙaramin ma'aikaci, talaka ma'aikacin gwamnati, in dai ba ya kai wata madafa ta iko ba, wallahi tallahi albashin cefanen gidan shi sai ya gagare shi in dai na albashi ne. Ka gane? Kuma abin da zai maka ciwo, duk wata hukuma da aka sa ta bibiyi abin da masu mulki suke yi, ba sa yi. So kaga abin ya kai na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ya kai yanzu ƙasar nan baka da confidence akan kowa, sai dai kawai kila ka yi siyasa saboda wane kusa da ni yake, ka yi siyasa saboda wani sentiment, ba dan kana tunanin a'a, wannan da ka zaɓa ba salimi ne, zai hau zai yi abin da ya dace ya taimaki al'ummar ƙasa, ba wannan ke gabansu ba.
Kamar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bayanin da ya martani kan shi ɗan takarar jam'iyyar ADC na shugaban ƙasa Atiku Abubakar, cewar bai san, ya yi amfani da wasu kalmomi dai wanda kusan za a iya cewa ba su faɗo dai, bai san ma'anar tattalin arziki ba da sauransu. Yake cewa lokacin da ya anshi mulki akwai jihohi da yawa waɗanda ba su biyan albashi, balle ma magana 'yan fansho. To amma yanzu sakamakon cire tallafin mai kowace jiha na samun kuɗi, 'yan fansho da masu biyan albashi, komai na ci gaba da gudana a jihohi. Me za ka ce kan wannan?
To, shi wannan dai duka kamar yadda na gaya maka magana ce ta siyasa. Amma kuma ai ya ishi mutum kamar in ce raini a kalli kamar Atiku Abubakar a ce bai san tattalin arziki ba. Mutum da aƙalla ba a ƙasar ba ya yi riƙe madafun iko kala-kala, har ya yi mataimakin shugaban ƙasa wajen shekara 8. To kaga ko ba komi yana cikin wani abu da muke ce ma corridor of power, wanda zai iya fahimtar abubuwan da tattalin arziki suke ciki. Yes, abinda kuma ya faɗa shi a ɓangaren Bola Ahmed Tinubu gaskiya ne. A lokacin da ya hau akwai jihohi da yawa waɗanda ba su iya biyan albashi, amma ikirarin shi na cewa a subsidy ne yasa ba su iya biyan albashi da sauran makamantansu, wannan wani abu ne wanda kai tsaye kana iya cewa ba gaskiya ba ne ba, saboda wani alƙaluma suka nuna mai haka. Yanzu kuma da yake ba su kuɗi, ai wani ra'ayi ne na buƙatar kanshi, yana son gwamnoni su goya mai baya a yi siyasa. Bari mu gani in ya dawo second term, yanda yake tafiya da su a yanzu haka zai tafi da su, shine kawai. Amma ban tunanin abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya kamata dai a riƙa, ko da ana faɗan siyasa komi ana cewa yana tafiya, ya kamata a riƙa yin magana ta hankali.